دقيقة بس، هو يريد يصور شيء.
Doke ni nan ganga shi ka kai careful dai wo. Ka je live. Yana karantawa.
Yana karantawa mana.
Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My dear brothers and sisters, mashallah, this is the entering to the cave, Ashab al-Kahf. And then, as you can see the topic, I said, what do you know about Ashab al-Kahf? What do you know about Ashab al-Kahf? Me ka sani game da Ashab al-Kahf? Shine wato waɗannan da Alkurani ya ba mu labarinsu. Yanzu ga muna cikin wannan wuri kenan. Kaga daidai nan ganga kare su wato take kwanci. Sannan idan ka shigo za ka ga ga kaburburansu, ga kaburburansu ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, shida, bakwai. That is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kamar kan da Alkurani ya nuna bayani, idan mutum ya zo nan ga, nan ganga, nan ga da nan ga duka kaburburansu. Sannan idan mutum ya zo nan, idan mutum ya zo nan zai gani waton kasusuwansu, kasusuwan waɗannan mutane. Gashi idan mutum kana gani kaga kasusuwa. Yawwa, kun ga ga kasusuwan waton waɗannan mutane tun wannan lokaci kafin zuwan, da shekaru da yawa ma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To al yau ga kasusuwan nan yana nan daga cikin ɗaya daga cikin kabarin kenan. So idan mutum da ka gani a nisa da ka gane wangan ga kabari ne, masha Allah. This is also a grave, this is also a grave. And then when you turn, this is also a grave. This is their grave in all. And then there is also here, my dear brothers and sisters, the beauty of Islam. This is another history about, and then there is also here, my dear brothers, as you can see, this place, that is the entry. That is the entry where there is fresh air, where fresh air and light, sun light. Ga shukran, jazakallahu khairan. Yawwa, yana da kai. Yawwa. To, masha Allah. Yanzu hakan ganga, alhamdulillah. Masha Allah, gashi kaman kan da ku gani, mun tun fito daga cikin kogon kenan. Kun ga kofan wannan kogo ke ga. Ga yin nan da Allah ya ce, "Qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida." To insha Allah za mu au bisa, in so kuma ku ga wannan masallaci bi iznillahi ta'ala. So this is the entering to the cave. This is the entry where we have just come from. So when you can see on top, mashallah, on top, that is the masjid, the mosque that they said those who were what? Who were having power over them said, "We are going to build a masjid upon them." So inshallah, we'll be going on top for us to see how that at that time, so many years, more than 2,000 years ago, how is the masjid built? So this is the environment of Ashab al-Kahf, inshallah. That is the environment of Ashab al-Kahf, mashallah, tabarakallah. Masha Allah. Kamar dai kan da kuka sani, Alkur'ani Karim ya ce kaman, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." To masha Allah, ashe mutum ka bi Allah, Allah zai kara maka shiriya, kuma ana son a ga matashi shike da irin wanga kwazo, alhamdulillah. So mostly it is the young who should hold to the religion of Allah. So Allah said they were youth that believe in Allah, and then Allah increased them in guidance. Masha Allah. Ga wata ummanmu, masha Allah, our mother, she has also come to pay a visit to this blessed place. And then there is another visitor here, masha Allah, tabarakallah. They have all come to see the history of what has happened. Amin, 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 ya rabbil alamin. Amin. Sheikh Basiru, akwai wanda za mu bi mu hau bisan na yi. Yawwa. So, wanganga da kuke gani waton shine muna nan a kasan Jordan kenan, masha Allah. A kasan Jordan, Jordan, a kasan Jordan muke. Nan gangani waton tarihin Ashabil Kahf ya faru. So da shi muka zo mu gani ya kamata kun ga cikin kasan ke ga. To insha Allah za mu au wannan masallaci da wannan lokaci aka gina domin wani abu. Wangani muke karantawa muka ce ba dalili ne mutum ka riki masallaci ba, domin me? Ba wai yabo aka yi ba. Aka ce waɗanda suke da galaba kansu, waton shugabanni a wannan lokaci kenan, suke cewa lanattakhizanna alaihim masjida. Ashabil Kahf, insha Allah. Kamar dai kan da Allah ya ce maka, to masha Allah, gashi mun au wannan masallacin da aka gina a wannan lokaci. This is the mosque. This was the mosque that was built at that time, those years. So you can see the pillars. More than so many years, more than thousands of years before the coming of Prophet sallallahu alaihi wasallam. So when we were inside the cave, this was the what? The place where the fresh air is coming to them and also light. Kun ga wurin nan, wato wangan ga wuri, ta anyan wurin ne wato iska ke shigo musu da kuma wani abu, rana ke zuwa musu. To lokacin nan kenan. To mu yanzu aka muna bisan waton wani abu, muna bisan waton kogon nan kenan. Yanzu muna bisan kogon, we are on top of the cave. So this was the masjid that was built at that time. You can see the blocks. These were the blocks used. Heavy, heavy stones were used as a what? As blocks for the masjid. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. So, my dear brothers and sisters, what do you know about the Ashabul Kahf? You can, from the beginning of the video, actually you could see their bones up to now. The remaining is there. MashaAllah. And then Allah was saying, "Ana wasibta ana Ashabul Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba." And then Allah subhanahu wa ta'ala said, "Iz awal fitya إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، من أمرنا رشدا." So Allah subhanahu wa ta'ala said, those were what? Youth who decided to what? To run away from the disbelief, from the politics of their what? Associating partners of Allah with of their people, and then they decided that they should run away with their faith, and then they had this cave, so they entered inside. And then Allah said, "فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا." And Allah made them off. Allah took their life, and then they were there for so many years. And Allah said, "Summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbayni ahsa lima labisu amada." And then Allah was even saying, then we wake them up after 300 and something years, so that we will see who among them will be able to what? To recognize how long have they stayed there. Allahu Akbar. Allahu Akbar. And then Allah subhanahu wa ta'ala was telling the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Allah said, really, Allah madaukakin sarki ke cewa, ai mu ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ke baka labarin su, mu ne za mu baka labarin waɗannan mutane bil haqq, labarin su kuma na gaskiya. Innahum fityatu, Allah ya ce lalle abin da yake sunan matasa ne, fityatun ne, wato wasu matasa ne, amanu bi rabbihim, wannan da suka yi imani da ubangijinsu Allah madaukakin sarki, cewa ba zai kamata a yi wani abu a hada shi da bauta ba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda yanzu ya taye tarzoma a West Africa, musamman ma gari na Nigeria. So Allah ya ce to abin da yasa da suka yi aka suka yi imani da Allahnsu, Allah ya ce wa zidnahum huda, Allah ya ce to she muka kara musu shiriya. Ashe duk lokacin da bawa ya nemi shiriya, she kaga Allah shi ma ya kara mishi wani abu, shiriya. Mutane da ku ga ga wasu mutane, wasu ma Turawa ne, arna ne, su ma sun zo wannan wuri, mu da su muka shiga cikin wannan kogo a farkon bidiyo. Kuma Allah ya karfafa zuciyarsu, Allah yake cewa wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Suka ce ai mu ba za mu hada Allah da wani a wurin bauta ba, in dai muka yi haka to ai shi dai mun tabe mun lalace. Wato sun san wani ne Allah. Suka ce da gwamma dai mu yi bautan wani Allah, gwamma dai mun gudu daga mutanenmu, mu kiyaye imaninmu. Kai, lalle gaskiya idan ka rike addini cikin yan wayenka, gaskiya za ka sha tuhuma, kuma sai ka nemi Mafaka daga wani wuri. Har ma suke fadiwa, ha'ula'i qaumun ittakhazu min dunihi alihatan laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba. Suke cewa a'a, lalle waɗanga mutanen mu sun bata. Yace takhazu min dunillahi ala, sun riki bayan Allah wani abin bauta koma bayan Allah. Shi Allah ya ce, ya suka ce kai, laula ya'tuna alaihim, ina ma da suna da wani hujja, ina ma da wani hujja ya zo musu su gane bautan wani Allah haramu ne. Kai, Allahu akbar. She Allah ya ce faman azlamu, babu hujja a gare su. She Allah ya kuma koma ya ce faman azlamu, ko kuwa su ne suka faɗi, faman azlamu mimman iftara ala Allah kazba, wani ne mai zalunci? In dai ana bidan azzalimi a rayuwar duniya, to shine wanda ya riki wani Allah ko kuwa ya kirkiro karya ya dogara ma Allah, ya ce Allah na da wasu masu yin musharaka a wurin bauta. To babu wani azzalimi da ya kai wannan mutum. Saboda shi duk lokacin da ake cewa mai rikon addini ya yi wazi, ya soki turun wani ko kuwa ya soki masu bautan kabura, sha ce suna kawo a'a, kan da kake gama Allah da bauta kai ne mafi girman azzalimi. Ina ji abinda yake nan kenan. Masha Allah, tabarakallah. So da shi ga Ashabul Kahf, gashi da ku gani, kun gani kuma wani masallacin. To tun wannan shekaru kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ku ga ga masallacin nan, ga masallacin, kun ga wurin sayuwan liman. To wangan gani wasu ke cewa to ai gashi an riƙa kabari masallaci. A'a, aka ce waɗannan da suka yi galaba yana iya yi sunna ma ba masu ilimi ba ne, suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riki wannan. Kun ga pillars masallacin waɗannan shekaru al yau, ga pillars na wannan masallaci da aka gina, wato cikin masallacin mukin ga. Cikin masallacin mukin ga, ga inda iska ke zuwa musu, wato muna bisan kogon ke ga. Insha Allah muna bisan wannan kogo. Masha Allah, jama'a, duk wanda ya yi ƙoƙari ya share, idan mutane su fahimci lalle da shekaru kafin zuwan manzon Allah, duk annabawan da aka aiko, an aiko su ne domin su zo su karantar da tauhidi. To kaga lokacin da muke cikin kogon nan, wanga rami ta wannan wuri ne iska da rana ke zuwa musu. This is where sun and then fresh air is entering through the what? Through the cave. And then we are on top of the cave. And these were the place. These are the place of the mosque. These are the place of the mosque. Masha Allah. Jama'a, da ku gani ko? Ga dai ka gani waɗannan duwatsun da aka doki aka yi waɗannan gini. Kai da kanka da ka gani ka san lalle. So mutane sun kiyaye ma ga wanga masallaci da aka gina, idan mutane suka zo ziyara, sai su je wurin su yi sallah. Yawwa. To kun ga ga kuma wani sheikh ma da dan wasu ma suna zuwa ziyara. So muna kan Ashabil Kahf, wannan aya dai, sura da kenan. Allah ke cewa wato idan da ka gane game da wannan abin ganga. Allah ya ce wa tara shamsa iza tala'at tazawaru an kahfihim. To kaga ga wannan wuri, tazawaru an kahfihim. Sha Allah ya ce zatal yamin wa iza gharabat taqruduhum zata shimal wa hum fi fajwatin minhu. Sha Allah ya ce zalika min ayati llahi man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Allah ya ce to ga ta inda ma suna cikin wannan kogo, Allah ya baya dama iska da rana aske na zuwa musu cikin wannan kogo saboda kar naman su ya bata. She Allah ke kiya mu ne ya ce kamar me, duk wanda Allah ya shiryar fa huwal muhtad, shine shiryayye. Kun gani ko? Allah ya ce wa man yudlil, wanda kuma ya bata, wanda duk ya bata, falan tajida lahu waliyan murshida, ba da ka samu wanda ya sai shiryar da shi zuwa ga anyan nan madaidaiciya ba. Wato kun ga wannan kogo na Ashabul Kahfi, ga inda rana ke shiga musu. Da muna kasa, to yanzu kuma mun zo bisa, masha Allah. At first we were inside the cave, but now we are outside. And then that is it. And this is my sheikh. I came with my sheikh, Sheikh Basir. Yawwa. So you can see all these things were part of the mosque. Part of the mosque. Daga inda kake ganin ga, to da kasan shi ne kogon nan yake, wurin nan muka shiga dazu muka fito. Yawwa. To kun ga waɗannan, kai da kanka da kaga wasu pillars ma ka san kaman ba lamari ne na yau ba. So wanga wuri da kuke gani, wato ya fi a ce 2000 years. Ya fi wato don da jimawa ne kafin ma a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanga abu ya faru a wanga wuri. To kun ga wannan wato a cikin gari wato Urdun, Jordan kenan. To duk wannan labari da kake karantawa cikin Suratul Kahf, To wannan labari nan ga wannan abu ya faru. Kuma wurin ya zama wurin tarihi. Al yau kasusuwansu na nan, kasusuwan waɗannan mutane na nan. Al yau kasusuwansu na nan. Allah ke cewa wa tahsabuhum aiqazan wa hum ruqudun wa nuqallibuhum zatal yamin wa zatal shimal wa kalbuhum basitun zira'ai. Lokacin da muke ciki na gwada muku entrance shigowa, na ce to wurin nan ne wannan karin su aka ce tana kwance. Sannan kuma idan ka duba farkon bidiyo da aka ga inda muka gwada kaburburansu. Yawwa. Wasu suka ce a'a mutane ne kaza, wasu suka ce su bakwai ne, wasu suka ce su takwas ne. Allah dai ya gaya muna rajman bil ghaib ne. Allah ya ce duk waɗannan nan duka babu wanda ya san asalin. Bayan sun yi shekara waton 300 da yankai shi, Allah ya ce wa kazalika ba'asnahum liyatasa'alunahum qala qa'ilun minhum kam labistum. Allah ya ce to suka fara tambayan juna. Liyatasa'alu bainahum, tsakaninsu suke tambaya. Qala qa'ilun, daga cikinsu wani ya tambayi kam labistum, wai kwanaki nawa kuka yi nan gani? Sai suka ce qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Kaman dai rana guda muka yi ko dai rabin rana ma, ba mu kai dai full day ba. To kaga wannan ne Allah ke cewa qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Allah ya ce to shikenan, ku bar mu bar wanga jayayya kawai dai, watakila Allah shi ya san adadin kwanakin da kuka yi. Meanwhile sun yi shekara 300 years, 300 suna kwance sun mutu. Allah ya sa musu kwana, ya doki ransu, ya kuma taye su. To wanganga kuma daga cikin ayoyi ne da dai gwada maka kaman okay, lalle aka mutu za a tashi. Yawwa, in aka mutu za a tashi. Saboda waɗanda ke inkari ranar tashin alkiyama, rashin sani ne ke damunsu. Yes, Allah, kun san daga cikin abin mamaki, Allah ya ce muna, a yayan wa musulmai, Allah na gaya muna inda mutane suka fara cewa a'a su nawa ne, sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalila. Kaga da Allah ya ce la ya'lamu illa qalil. Allah ya ce wasu suka ce a su tara ne aka, wasu suka ce a su takwas ne gami da karensu. Da maluma suka ce tun da ya zo wurin bakwai tare da karensu, she bai kara ba. Maluma suka ce to lalle waɗannan mutane su bakwai ne. To da muka shiga dai kun ga kan da kaburburansu yake. To Allah ya ce a to su aka, amma shi Allah ƙarshe dai Allah ya ce duk waɗannan da ke faɗi a'a su takwas ne gami da karensu, a'a su tara ne gami da karensu da saura, Allah ya ce dukan nan dai rajman bil gaibi ne, waton jefi ne a cikin rudani kowa yake, ba wanda ke da dalili da hujja wadiha. Abinda Allah ya yi bayyana kenan. Shi Allah ya ce ma ya'lamuhum illa qalil. Allah ya ce dan mutane ne kadan ke da wannan labari. Fala tumari fihim illa mirahan zahira. Allah ya ce to kar kuma da asashe wanga ya faɗi, a she dai da wani dalili bayyananne. Wala tastafti fihim minhum ahada. Kuma kar ka bar wani ya baka fatawa game da su daga cikin Yahudawa ko Nasarawa. A'a, addinin Musulunci shine ya kamata ya zama wani abu dalili, saboda shi su Yahudawa idan za su baka tarihi, za su yi maka karya, ko Nasarawa. Shi Allah ya ce to kar ka bar wani ya baka labarin su, ku musulmai. Kar ku bar wani ya baku labarin su. Yawwa, Allah dai ya shiryar da mu, ya rufa muna asiri. Muna nan Ashabil Kahf ga wannan. Jama'a, ina ji Allah kuma ya gaya muna bayan aka wala taqulanna li shay'in. Alden da Allah ya zo ya ce muna qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaibus samawati wal ard absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushrik fi hukmihi ahada. To masha Allah. Saboda shi jama'a muna nan Ashabil Kahf, ga wannan wuri, ga ababen da ya faru, ga masallacin da aka gina tun a wannan lokaci, ga a wannan bisan wannan waton kogo. Na ce mun shiga cikin kogon. Idan ka duba farkon bidiyon mu, insha Allah za ka ga kasusuwan waɗannan mutane an preserve shi, yana nan ɗaya daga cikin waton kabarin. Shi aka sa wani glass so that in ka leka da ka gani kasusuwansu. Allah ya ji kansu, ya musu rahama. Allah kuma ya sa mu dace, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya.
May Allah grant us His mercy. May Allah forgive us. May Allah have mercy upon us. May Allah grant us His mercy. May Allah forgive them, because Allah has already told us they are what? They are Muslims. So as a Muslim, you need to pray for your colleague Muslims. So that is why. And then the visit to here, it isn't that I've traveled from my country just to come and visit grave. No, but rather I am in that country, so I decided to pay a visit to this place. So it is that one, it is acceptable. And then I've also prayed for them for their what? For their souls. May Allah grant us His mercy. Wato na zo da dan'uwa ne, gashi shi yana tsaye wurin, kuma akwai rana sosai, sosai, sosai. Yawwa, na ji 'yan'uwa mun yi video mai tsawo ga wanda ke son ya fahimci abin da ya faru. Kun dai gani block da ake doka ana wannan duwatsu, block ginin masallacin kenan. Lanattakhizanna alaihim masjida. Waɗanda suka yi galaba suka ce da mu riki wannan wuri masallaci. Saboda shi dan bidiya, saboda Allah, ba dalili ne ka gina kabari, masallaci akan kabari ba, ko wurin kabari ba. Saboda me aka ce waɗanda suka yi galaba, wato masu mulki wannan lokaci, yana yayi ba masu ilimi ba ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umurni da wannan ba. So wannan ba dalili ne kai ma ka ce a'a, shi kenan kai ma za ka gina masallaci akan kabari ba. Ko yana yayi wannan lokaci ai shari'ansu ya sha bambam. To yawwa, kai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka cikin hadisi bayyananne ingantacce. Saboda shi kun ga wurin tsayuwar liman, ku duba irin wannan duwatsu. In kaga block ma ginin, ban sani ba ko yawon ma musulmai suna gani. Kaga wato block guda, dutse ne da sassaka shi kato, shi a doki a yi wato ya zama block na wannan gini. Allahu akbar. To wanga gini da kuke gani shekaru da yawa kenan. Ga wurin tsayuwar liman. Yawwa, wato su ma tun wannan lokaci kan da muke gina masallaci, haka su ma suke ginin masallaci. To kaga an gina daga bisan kogon, a gashi an yi masallaci, aka kuma zo ta gaban shi aka yi masallaci. Shikenan, shi wurin ne ya zama wani abu, babban masallaci. So da shi ga wani pillars masallacin kana gani, kaga daya, kaga biyu, kaga uku. Yawwa, nan gano shi ma da ka gano ga kuma wurin tsayuwan liman. A wannan lokaci kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga ginin da kuke gani kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Aliyu yana nan, tunda sassakawa ake yi wasu wurare. Wani wurin ba shi an kawo wani block ba, a da sassaka shi ne a bar ya dace. Saboda shi waɗannan manya-manyan duwatsu ne ake sassakawa ya zama block, a yi wannan gini da shi. Allahu akbar. Muna nan a kasan Jordan, inda muke nan Ashabil Kahf, masha Allah. Jama'a kun gani ga wannan kofa inda muka shiga dazu. Allahu akbar. Wannan kofa da muka bi muka shiga cikin wannan kogo. To, waton kofan ga wurin nan karen suke kwance. Allah ke cewa inda za ka gane su, da ka ji tsoro. Ka gani? Allah ke ce muna a cikin Alkurani, kun san cewa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid, law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara wa lamuli'at minhum ru'ba. Wa lamuli'at, Allah ke ce muna kaman a cikin Alkurani, inda da ka zo wa kalbuhum, sannan kuma ga karin su ta shimfida wani abu. Waton ta shimfida a cikin wani abu. Entrance kogon nan, cikin Hausa ya ake faɗi, mashigan daga wurin kogon. Basitun zira'ai, sha Allah ya ce bil wasid, sha Allah ya ce lawittala'at, Allah ke cewa lawittala'ata alaihim. Sha Allah ya ce alaihim lawallaita, sha Allah ya ce da da ka juya da gudu, inda da ka gane su a wannan lokaci, sun mutu suna kwance, amma Allah ya sa musu wani kwarjini da ban tsoro. Sha Allah ya ce inda za ka gane su, inda da ka hasko su a cikin wannan kogo, minhum firara, wato da ka juya, lawallaita, da ka juya, minhum firara, kana mai gudu.
Wala muli'ta minhum ru'ba, kuma wallahi tsoron su zai cika maka, kwarjinin su da tsoro zai cika maka, ba za ka yi kusa da su ba. Amma kuma sun mutu, Allah ya sa musu wani kwarjini. Ta cikin wanga kogo ga inda muka bi muka shiga wannan kogon. Yanzu mai nuna wan ya fita, saboda shi ni kadi kuma ba zan iya shiga ba, ga kuma dai wasu zuwa da iyalansu, su ma za su shigo su gani. To kun ga wannan wuri ke ga, Allahu akbar. Yawa, ga entrance dan da aka doko nan ganga duka cikin masallacin da aka gina kansu kenan, ana sallah. Yawa, nan ga duka cikin masallacin kenan, ga kuma entrance. So nan gangani wato mashigan ke ga inda karen suke kwance ke ga, kun ga kofan da aka yi ma wurin. To nan gani mashigan. Allahu akbar. So yawan ganga an ja waya ne aka sa light ciki, saboda in ka shiga cikin kogon ka iya kana gani, kun san ciki zai yi dufu. Masha Allah, tabarakallah. Yawa, Allah ya kara muna imani, ya sa kuma mu riƙe addinin musulunci, musamman mu matasa. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce ai matasa ne suka yi imani da Allah, wa zidnahum, shi muka kara musu wani abu, shiriya. Ashe in kai imani da Allah, duk abin da aka gaya maka kana son ka tabbata akan karantarwan manzannai, to she Allah ya kara maka imani. Amma duk lokacin da aka kawo maka addini, aka ce maka ga addini, ka ce to Allah wangan ga, kana musu, to ashe Allah ya rage maka son sunnan manzon Allah, Allah ya dogora ka kan kwamacala da tasuniya da mafalkayya. So insha Allah sa mu dace, Allah kuma sa mu yi riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muna da shi. Sannan wallahi wangan gana gwada maka tauhidi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda tauhidi suka bar mutane su suka zo suka shiga cikin wanga kogo, Allah ya karɓi ransu, suna kwance wurin nan shekara 300 da wasu da kari bisa aka. Wangan ga duka me ake gaya maka? Suka ce kai, na ma da mutanen mu sun sani. Suka ce kai, in ma muka koma wurin mutanen mu aka bar muka yi bautan Allah, gaskiya mun yi hasara. So gwamma ma mu gudu mu kiyaye imanin mu insha Allah. Saboda shi jama'a, ina ji nan ganga ya kamata mu tsaya da bidiyon mu. Mun yi lokaci da shi mun karanto ababen da ya kama. Insha Allah kuma watakila za mu aiko wasu pictures kuma insha Allah. Ga dai masallacin da aka gina a kansu. To lokacin sallah ya kai, watakila shi mun yi sallah tukunna mu tafi. Amma shi wanga masallaci yanzu ai ba sallah ciki. Wanga kawai an bar shi ne yana sai matsayin tarihi. Yawwa, an bar shi ne yana sai matsayin tarihi. Saboda shi ga wannan wuri, ga wannan gari Jordan kenan. Allah ya rufa muna asiri. Saboda shi duk abin da aka karanta, whatever you are reading in the Quran concerning the people of the cave, this is the scene, this is where everything has happened. So may Allah guide us, may Allah protect us. Da kaga wurin nan ka san ababa ne na tarihi daban-daban na wurin. Nan ganga, jama'a, kai ma kaga block, kaga duwatsu. Assalamu alaikum. Wasu su ma sun zo ziyara da su da iyalai, sun zo ziyara.
أن الحج يدرب الإنسان.
Jama'a, kun gani, kun ga pillar.
وأن يجتنب المخالفات بسهولة ويسر.
Kun ga shine Ashabil Kahf. Ga wurin tsayuwan liman a wannan lokaci da aka yi wannan masallaci. Lanattakhizanna alaihim masjida, da mu riki masallaci a kansu.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض
So this is Ashabil Kahf. This is the history of the people of the cave. I want to take a certain picture here so that you will see. This is it.
المعاصي والسيئات.
Kuburul wani abu, Byzantine.
وقد شاهدنا
وردت قصتهم في القرآن الكريم. Cave of the Seven Sleepers by Byzantine tombs. One mentioned in the Quran in the history of the Seven Sleepers. So wangan ga wuri kenan. Yawwa, an yi ne in ka zo ka gane kamar nan ganga ne wannan wuri. Yawwa, masha Allah.
بل أحيانا نشاهد.
Ina ji jama'a, nan ganga za mu tsaya da bidiyon mu. Waɗanda suka duba, Allah ya musu albarka. Jama'a, ku yi ƙoƙari ku share, in ya so mutane za su samu wannan tarihi game da Ashabil Kahf.
على تلاوة القرآن.
Amin ya rabbil alamin. Abu Amatullah Abdullahi Isa, Zubairu Al-Sunni, Nura A. Ibrahim da sauran waɗanda suka duba, Shamsuddin Abdullahi, Allah ya maku duka albarka. Ku yi ƙoƙari ku share, mutane za su duba, su samu amfani, su gani wannan tarihi. Ko da wani bai samu ya zo nan ba, zai samu wannan tarihi ga inda wannan abu ya faru na wani abu na. This is where Everything has happened concerning the people of the cave. And this is the masjid, this is the mosque that was built upon the grave, upon the cave. Allahu Akbar.
في هذه الفضائل، أي أن تعودنا هذه.
Jama'a, ni ina son mutane su gane domin imani ya karu muna. Ka duba pillars ma da aka yi ma masallacin, kai ma ka san ba ƙaramin abu ba ne. Waɗannan mutane masu ƙarfi ne, ba irin mu ba.
ولو ختمة واحدة.
Yauwa, kun gani mashigan kenan.
كما قال
Subhanakallahumma wa bihamdik.
في حديث
Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهناك.